Ba ku da wani abun bauta an ba Allah ba. Shi ma dai cikin Suratu Hud aya ta 84. Yan uwa masu girma, haka abun yake tunda duniya ta kafu. Duk annabawan da aka aiko da a wasu kenan, su gaya ma mutane kar a bauta ma kowa sai Allah, kada a bauta ma kowa sai Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dalilin da yasa aka halicce mu kenan, don mu bauta ma Allah, kada mu bauta mu wani Allah. Wannan shine da'awar. Sai batun ma'anar la ilaha illallah. Me ma'anar la ilaha illallah? Menene sharuɗai na la ilaha illallah? A matsayinka na musulmi, idan aka tambaye ka me ma'anar la ilaha illallah, la ma'abuda bi haqqin illallah, ba abun bauta da cancanta sai Allah. Wani sai ya ce maka babu sarki sai Allah. Nan ba maganar sarauta ake ba, maganar ibada ake yi, ba maganar sarauta ba ce, ba magana ce ta rububiyya ba, magana ce ta uluhiyya. Wa ya kamata a bauta mishi? Wani sai ya ce maka babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Har yanzu dai da saura. In ka ce babu sarki sai Allah, da sauranka a fassara, har yanzu baka fassara ba. An ka ce babu an bautawa da gaskiya sai Allah, to ka yi fassara amma ba ta cika ba. Cikakkiyar fassara shine babu abun bautawa da cancanta sai Allah. Don yadda kake bauta da gaskiya, shi ma da ba musulmi ba, shi ma da gaskiya yake yi. Wancan wanda ake wanda yake maganar sarki da ba ta shi ake ba, babu sarki sai Allah, wannan dama bai kama hanya ba, ba maganar sarauta ake ba. To wannan shine cikakken ma'anan la ilaha illallah. Domin al'ilahu shine abun bauta, sai ka fito da bautan nan a cikin maganarka. Babu abun bauta, to sai ka ce da cancanta. Idan ma ana bauta ma wani, ya cancanta? Bai cancanta ba. Wa ya cancanta bauta masa? Allah. To wannan shine cikakken ma'anan wannan kalma din. To sai sharuɗai na la ilaha illallah. Malamai suka ce sharuɗan la ilaha illallah kamar ɗan makulli ne. Misalin wannan ɗan makulli gashi, mun gana da yanka yanka ko? Yanzu na sa shi a kwaɗan da ba nashi ba, zai buɗe? Ba zai buɗe ba ko? Sai in sa wani lokacin na kan yi wannan kuskuren, tun da kun ga irinsu ɗaya ko? Da na ɗauko aljihun na sa ƙofa, to shine sai na sa wata alama a nan, kun gani? Ko ya na taɓa na san don wannan ba zai buɗe wannan ba. To haka malamai suka ce la ilaha illallah tana da yanka, kun ga yanka yanka a nan, to guda bakwai shine la ilaha illallah. Idan ɗan makullinka bai kai yanka bakwai ba, ba zai buɗe maka ƙofin aljanna ba. Saboda haka sai ka cika sharuɗan la ilaha illallah guda bakwai sannan ta buɗe maka aljanna. Allah samu gane.